Na asara, na ganin annoba kala-kala, na karyewar jarin mutane, na mutane sun kama cuta saboda an haɗa su da asara. Sannan wata ukun da zai zo shine wata ukun da aka sami yara aka buɗe musu kunne suka ringa fasa kantunan mutane, suna ɗiban kayan mutane da ba nasu ba, an koya musu sata.
Da ake zargi ne ko?
Wannan duk ina Da babu wani maganar zargi, abin da gashi ya tabbata, yara suna zuwa da 'yar kurkura su fasa kanti su ɗiba su je su dawo, ai ya huce wannan.
To amma wace kotu ce ta tabbatar da haka misali?
To kaga wannan
Tunda ba za ka taɓa sa mutum a ciki ba in har kotu bata tabbatar da haka ba.
To shikenan, mai isa kuma lokacin da suke yi ma'aikata ba su kama su ba in babu ɗaurin gindin gwamnati? Wannan shine za mu ƙirga asara ta kwana 90. Ba abin da i gudana a cikin wannan gwamnati ta Kwankwasiyya illa tashin hankali da zulumi, watan da faɗuwar gaba ga masu arziki. Mun yi asara sama da biliyan 200. Ko da tattalin arziki ba za mu iya watan kwaba ɗin wannan asarar ba nan da shekara 10. Sannan baƙi sun gudu, sun daina zuwa su sai hannun jari. Mutanen Nijar sun daina zuwa, kamar sun daina zuwa, mutanen Chad sun daina zuwa, mutanen Sudan sun daina zuwa, mutanen Central Africa sun daina zuwa, mutanen Mali, mutanen Burkina duk sun daina zuwa. Wannan kasuwan nan ita ce santa. Kullum ana yin tirela sama da tirela 100 a jihar Kano. Yau babu.
Amma wace kasuwar wai kwamanda ya shiga ya tabbatar da cewar wai baƙin da suke zuwa su yi siyayya a jihar Kano ba sa zuwa yanzu?
Kai ka san ka duba kai ka san Wallahi ba sa zuwa.
Eh, wace kasuwar ce ka je kai wannan binciken?
Kaga na farko dai kasuwar 'yan plastic, su ne watan 'yan robobi.
Na ina?
'Yan robobi na nan Kano, waɗanda yanzu suka tashi suka koma wannan Katsina Road wannan.